إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Yau Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. A yau za mu ci gaba daga yadda muka tsaya a tafsirin Suratul Baqara. Muna jin kissar wani bawan Allah ana ce mishi Talut. Wasu mutane ne suka tambayi annabi cewa Allah ya naɗa musu kwamandan yaƙi wanda za su je su yi yaƙi, su yi jihadi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya naɗa Talut. Da suka je suka yaƙi Jalut da mutanensa, mai tsananin ƙarfi, mai tsananin ƙwarewa a yaƙi. Amma Allah tabaraka ta'ala sai ya ba mutanen shi nasara. Ainihin annabin Allah Dawud kafin aiko shi ya kashe Jalut. Wannan kissa kenan a taƙaice. Za mu shiga sabuwar magana, aya ta 253. Allah tabaraka ta'ala ce tilka rusul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ke cewa tilka rusul, to kun ga manzannin da Allah tabaraka ta'ala ya yi. Allah yana da manzanni da yawa. Daga ciki ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin annabawan, wasu kuma Allah tabaraka ta'ala bai sanar da su ba. Suna da yawa. An fahimci wannan, amma kowane annabi, kamar yadda malamai suke cewa kowane manzo kai annabi. Manzo shi ne annabin da aka aiko shi zuwa a ce ya kai Musa, ga al'ummar da aka je ka kira ta zuwa ga ya zama manzo. Amma in dai kawai ake mishi wahayi ne abin da zai yi na ibadar Allah, annabi. To akwai annabawa da yawa. Manzanni su ne ba su kai annabawa yawa. Ana iya samun annabi biyu a zamani ɗaya, amma manzo ɗaya ne. Ana iya samun manzanni biyu kamar Annabi Musa da Harun, zamani ɗaya suke, kuma saƙon su ɗaya ne. An fahimci wannan. Ba masa Allah yake gaya mana a nan shi tilka rusul, kun ga waɗancan manzannin, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kar ku fifita shi akan wani, ce ko shi bawan Allah ne. Amma idan Allah ya fifita wasu akan wasu, shi ne sun fifita. Ma'ana ko kar ku fara cewa annabi wani ya fi wani ko annabi wani ya fi wani ba.
Amma in Allah da kansa ya ce wannan ya fi wannan, to shi kenan sai mu ce wannan ya fi wannan, saboda ana ji tilka rusul faddalna, mu muka fifita ba wasu akan wasu. To shi kenan in Allah ne ya fifita, to shi kenan sai mu fifita su. Allah ya cewa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi madaukaka manya manya daga cikin manzanni. Ashe akwai waɗanda suka fi wasu ke. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mun ulul azmi cikin suratul Ahzab, ya ce wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa, su biyar. Allah tabaraka ta'ala shi ne ya fifita biyar ɗin nan akan sauran. Kuma Allah ya cewa wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim daga cikin ya mai shi khalila, khalil wato majibinci, aboki na kusa. Don Allah ya nuna mashi duk abin da ya halitta, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta wal yakuna min al-muqinin, sai zama khalil. Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ittakhadha Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Allah ya mishi ni ma khalil ne kamar yadda mai da Annabi Ibrahim duk kenan khalil. To shi kenan abin da ya faru, Allah ya Isra'i da Mi'raj, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Ashe an yi tafiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya ga duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a sama. Har ya je Sidratul Muntaha, magariyar tukewa, daga ita sai al'arshi. To manzo Allah ya ga komai shi a ido, an nuna Annabi Ibrahim komai shi ma. Har yadda Allah tabaraka ta'ala yake raye da matattu, Allah ya ga Annabi Ibrahim. Ashe a cikin ulul azmi ɗin kuma akwai wasu da Allah tabaraka ta'ala ya ƙara fifita su, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fahimci wannan? Daga nan manzo Allah yake cewa ni ne mafi alherin duk halittar da Allah ya yi, Allah wala fakhr, ba alfahari ne ba. Shi a su biyun kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan Annabi Ibrahim. Wannan shi ne muke da nasi, amma baka da damar da za ka ce Annabi Musa ya fi Annabi Isa, ko Annabi Isa ya fi Annabi Musa, ko kuma Annabi Nuhu ya fi wani. In Allah ne ya ce ya fifita wani kan wani, sai mu ce Allah ya fifita wani kan wani. Amma idan Allah bai ce ya fifita wani kan wani ba, ba mu da hurumin da za mu ce annabi wani ya fi annabi. An fahimci wannan? Allah ne a nan yake cewa shi ne fifita wasu akan wasu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai ya ce minhum, daga cikin annabawan nan manzannin, man kallama Allah, akwai wanda Allah tabaraka ta'ala ya magana da shi, kamar wa? Kamar Annabi Musa, a ce masa ne kalimullah. Annabi Musa kalimullah, wanda Allah ya magana da shi. Annabi Musa ya yi magana da ainihin Allah tabaraka ta'ala ya ce qala wa menene? Qala wa ma fi yadika ya Musa? Me a hannunka? Qala hiya asa, sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib. Da ya ce a sanda, ai sanda ce ya hannu. Saboda jin daɗin magana da Allah tabaraka ta'ala sai ya yi mun zarci, ya yi zarci, ina yin kaza da ita, ina yin kaza da ita, ina yin kaza da ita. Sai da aka yi mashi umarni na gaba, alqiha ya. An mai shi lokacin da ainihin ya ji daɗin maganar Allah sai ya ce qala rabbi arini anzur ilayka, Allah ka nuna mun kanka ma in ganka. Musa. Allahu akbar. Allah ya ce lan tarani, ba za ka taɓa iya gani na wani irin duniya. Walakin yanzuru ila al-jabal fa in istaqarra makanahu. Abubakar mu cire tsammani za mu ga Allah sai dai ranar kiyama. Dukkanin mu nan za mu ga Allah ranar kiyama. Allah ya ce wa wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha. Su kuma shi za mu ga Allah kuma za mu ji daɗin ganin Allah. Allahu.
Allah ya sa mu dace. Minhum man kallama Allah wa ba'dhum darajat, ya fifita wani daga cikin su darajoji. Malaman tafsiri suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ashe kun ga Annabi Muhammad ya fi sauran manzanni daraja. Shi sa shi aka fifita shi da abubuwa da yawa. Na farko yake cewa an fifita ni da abubuwa guda biyar: nusirtu, an taimake ni, bin ru'b, da ce tsoro a cikin zukatan kafirai, masirata shahri, nan da wata guda zan je yaƙe su, za su fara kwashe kayan su. Wannan ba ba kowa daga cikin annabawa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, duk inda na samu kaina a duniya, ƙasa tana matsayin abin alwala wajen sallah. Zan share wuri kawai in sallah. Babu wanda aka ba wannan duk cikin al'ummomin da suka gabata. Yanzu nan mutum in sallah ta kama shi akan hanya yana tafiya da motar shi, zai faka ya tsaya ya alwala ya sallah. Kowa ya wucewa da ci a sallah yake. Amma yau da za ka ga Kirista a kan titi ya faka motar shi yana tafiya yana rawa, za ce ga mahaukaci. Ba aka ba yana tafiya yana rawa yana ihu, za ce wannan ya tafi tsakiyar da, saboda su ba za su yi wannan tafin su rawa ba sai su shiga coci. Mu ko sallah duk da ta kama mu za mu da mu yi ta. To manzo Allah aka bai wannan. Sa'an sai yake cewa duk inda sallah ta kama wani daga cikin al'umma ta kawai ya tsaya ne. An halatta mana kuma cin ganima. In aka yi jihadi aka samo ganima, sai mu raba, ni da al'umma ta da muka yi jihadi sai mu ci. Amma annabawa da suka gabace su ba halatta musu ba, tara ta za su yi a wuri ɗaya, sai idan Allah ya karɓi jihadin da suka yi, sai ya sauko da wuta daga sama, kawai za a ga wuta ta lashe ganima, sai su gabbara, shi kenan, Allahu akbar, jihadin Allah ya karɓi jihadin, su sai wa juna murna. Mu ko an halatta mana mu raba ganima mu ci. Ba za na iya cewa an kuma ba da ceto ranar kiyama. Kowane annabi an ba shi ceto da zai wa al'ummarsa, amma a nan duniya. Ni ko ceto na sai na ce a ajiye mun sai a lahira, sai a kiyama. A lokacin da al'ummomi suke cikin wahala, sun rasa yadda za su, suna roƙon annabawa a roƙi Allah ya misali. Kowanne sai ce na tuna na yi laifi iri kaza, je ko wajen annabawa ne. Na tuna na yi, shi ma haka zai ce je har a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na dace da wannan rana, wannan ceton nawa ne. To a cikin ceton manzon Allah ɗin nan, annabawa za su daga ciki, manzanni za su shiga ciki, sauran musulmi ya kai har kafiri ma zai shiga ciki, saboda zai je ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, Allah zai yi. Ba wanda aka ba wannan dama a ranar kiyama sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai na ƙarshe shi ko na annabi ana aiko shi zuwa ga al'ummar shi, ni ko sai aka aiko daga dukkanin duniya baki. To waɗannan suna daga cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan sauran annabawa. An fahimci wannan? Warfa'na ba'dahum darajat. Sai Allah ce wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka baiwa Annabi Isa hujjoji, mu'jizoji da zai zo ya yi wa'azi da su, su ne rayar da matattu da izinin Allah, wa muhyil mauta bi idhnillah. Ce izinin Allah, ba wai ƙarfin shi ba ne, ya san cewa Allah ne ya ba shi wannan matsayin mu'jiza. Ko da annabi ana yi shi da abin da yake tashi a zamaninsa. Zamanin Annabi Isa magani, medicine, aikin likita shi ke tashi a lokacin. To sai mutane suna ganin duk wanda zai iya hana wani ya mutu, to kamar ya raya shi, kamar abun bauta ne. Da an mutum ya ji ciwo, babban ciwo, ana ce ana ganin jini zai kare mishi haka mutu. Bayan da aka yi dai ba ɗebo ƙasa a sabuwa ɗebo ba a san magani ba. To zamanin Annabi Isa shi ya aka samu wanda za su ɗan tsinko wannan ganyen can, tsinko ganyen can, a daddaka a daddaka, sai a manna shi, Sa'a jini sai ya tsaya. Ta ce, eh, ya zama ɗabi'i, ya zama ɗabi'i, wato likita ya zama likita. A lokacin likitoci kamar bauta masa ake. To sai Allah tabaraka ta'ala ya yi wa Annabi Isa da shi ba wai ciwo ba, mutuwa ma mutu murus zai tashi da izinin Allah. Da sauran abubuwa. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ya cewa na baiwa Annabi Isa ɗan Maryam hujjoji, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka taimake shi da ruhul qudus, shi ne Jibril. Mala'ika Jibril shi ne ɗan saƙon Allah zuwa ga annabawa duka. Mala'ika ɗaya shi ne kawo musu saƙonni su duka. Saboda kowannen su ya san shi, kuma shi kuma ya san kowanne. Allah. Sai Allah ce, walau sha Allah, idan da Allah tabaraka ta'ala ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim, al'ummomin annabawa da za su zo bayan da ba su yaƙi. A cikin al'ummar musulmi misali, akwai aƙidu iri-iri da ƙungiyoyi iri-iri. To abin takaici za ka cewa yabo yabo ana yaƙi. To kowace ainihin aƙida, kowace ɗariƙa, kowace mazhaba, kowane addini su ma haka. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ba'suhum bainahum shadid. Rigimar da ke tsakanin su tana da ƙarfi, tana da tsanani. Za ka mutane kamar kansa a ɗaya, amma da za ka shiga ciki sai ga cewa ashe a rarrabe suke. Kawai dai sun haɗe kai ne don saboda suna son su cimma wani buri guda ɗaya. Shi ne ake cewa common enemy. To kawai suka gama da common enemy sai su za su wani. To da Allah ya so, da al'ummomi ba su yaƙi, sai a haɗa al'ummomin duniya gaba ɗaya akan addini ɗaya, akan annabi ɗaya. To amma Allah tabaraka ta'ala akwai hikima da ta sa ya ƙyale mu muna ta saɓani, muna ta ainihin rikici. To ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa kadhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Zai sa wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba za su gushe ba har da juna. Don saboda Allah haka ya halicce mu, kuma ya yi alƙawari da zai cika wuta. La ilaha illallah, Allah ka raba mu wuta. Zai cika wuta da mutane da aljanu sai ta cika bam. To in ba ma saɓani, ba ma rigima da juna, suwa za a zuba? Za a ɗebo a zuba mata. So kar ku yi mamaki ga cewa akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Kala Kato, akwai 'yan Boko Haram, akwai 'yan kaza, duk a cikin musulunci, kuma ko ina yaƙi ake, rigima ake, fitina. Wala akwai hikima. Allah tabaraka ta'ala ya yi haka ne saboda samun da yawa cikin mutane da za su ba su. To haka al'ummomin da suka gabata. Allah tabaraka ta'ala ce, walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Bayan ga hujjoji sun zo musu, sun gane cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Allah tabaraka ta'ala ke cewa musulmi yan uwan musulmi ne, mu'minai yan uwan juna ne. In ma rigima ce ta faru, ku yi sulhu tsakanin yan uwan. Fa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Na samu ɓangarori guda biyu na musulmi suna rigima, to ku yi sulhu tsakanin ku. Ku yi sulhu. Kar ku ce a yi yaƙin mana na dandan wai yesu yesu ne ya yi su kashe kansu. A fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗaya ta ƙi yadda ta bujire ta ce kusa ta yi ta'addanci a kan ɗaya, to fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To sai ku haɗu yanzu sai ku tsaya kan waccan ɗin da ta ƙetare iyaka. Ba wai don ba ƙaunanta ba, tunda ita ma musulma ce, ta dawo zuwa ga tafarkin Allah. Suna dawowa shi kenan sun zama ƴan uwan sai mu haɗa kai. To amma yadda za ku gane cewa ɗan wannan yana cikin jinin saɓani. Duk yadda wani ya kai ga kyakkyawan ra'ayi, sai an samu wanda za su saɓa shi. Za su ce su ba su yarda ba. Mu haba ita kaɗai ce ta kowa tunani, tana son ta ƙwace ke haice ne, a yi kaza.
Ga wasu a samu wata ƙungiya da za ta ce sam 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 suna kan tirciya, su ‘yan zamiya ne, ‘yan santsi, su ba su yarda ba. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, haƙuri ake yi, a ta ƙoƙarin shawo kan kowa da kowa, haɗa kai. Allah ce walakin ikhtalafu, sai dai sun sassaɓa al'ummomin. Wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ba sun yi imani, wa minhum man kafara, wasu ma kafirci suka yi. Kuma annabawa sun zo wasu amma suka yi doge akan kafirci, suka yi imani. Da Allah ce walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya so da ba su yaƙi junansu ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah yana aikata abu da yake nufi, yana nufin ya cika wuta alƙawari ya wuta zai shiga. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa ainihin wuta da aljanna suka kawo ƙara. Ce ita wuta ta ce, ya Allah, ta lura babu masu shiga cikinta sai masu girman kai da takabburanci da kaza da kaza cikin aljanna. Ita kuma wuta a ita aljanna ce ta lura babu mai shiga cikinta sai masu rauni daga cikin al'umma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku biyun nan ba a ni bayina ne, kuma ke wuta ina azabtar da wanda na so da ke, amma kuma na yi alkawarin zan cika. Ita kuma aljanna rahama ta ce, ina yin rahama ga wanda na so da ke. Sai yake cewa wa kilaykuma alayya mil'uha, kowace daga cikin ku na yi alkawarin sai na cika. Da wuta da aljanna. To amma yan wuta za su cika su ta za su kuma ita wutar ma saboda zari za ta dinga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ce yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. In ana zuba mata yan wuta, ana zuba mata yan wuta, a ce kin cika, ce akwai ƙari ne ya ka ci zari. Ko yan aljanna ne insha Allah ba ruwan da wuta. Manzo Allah ya cewa sai Allah ya sanya kafa shi, ya kafa Allah take, wala ba ku sani ba. Ku bari mun shiga aljanna sai mu tambaye shi. Insha Allah mu ga kafa ka zai nuna mu. Mutum ya shiga aljanna dan gatan Allah. Tunda gaba ɗaya shi za mu gan shi yau, mu jiyo mai da na zuwa ta ko me kowa ne wannan zai mu bari kawai lokaci. Sai ta ce kaf kaf, ta ci ta ci ta ci, a shida ma zari. Ita kuwa aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk yan aljanna za mu shiga, za mu gama shiga aljanna kakaf, amma akwai wasu estate estate da babu kowa empty. Manzon Allah yake cewa Allah zai tashi wasu halitta, ma'ana zai halicci sababbin mutane da zai ba su waɗannan wuraren a cikin gidan aljanna. Su ba su taɓa zuwa duniya ba, su san wahalar layin man fetur ba, ba su san kashi da aka tara mutane ba. Kana da miliyan 1 a banki a kusa ce 2,000 za a baka. Kuma hakan nan za ka haƙura ka karɓi 2,000, kana son 10,000 sai an karɓi 3,000 a ciki, 7,000 shi ne canjin. Duk ba su san wannan ba. Tsadar mai ba su sani ba, ɗauke wutar lantarki ba wasu ba su san wannan ba duka. A cikin aljanna za a halicce su a ba su kuma gidaje. Ina ma ni, in ji matar ma ni ce, ina ma ni, bai ina ma mu ne kawai ba mu zo duniyar nan ba, ba mu sha wahalar komai ba, ba an mashi malamin islamiyya ba komai ka haddace Qur'ani aljanna ba. Allahu Me yasa Allah ya halicci sababbin halitta ya sa a ciki? Saboda alƙawari da yawa aljanna ita ma. Yadda yawa wuta alƙawari, to haka ne yawa aljanna alƙawari. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce walakin Allah yaf'alu ma yurid. Abin da yasa Allah ya bari mutane suna ta saɓani, wasu kafirai ne, minhum mu'min wa minhum kafir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bari ana ta kashe juna, ana ta kaza, saboda da haka ne za a samu ƴan wuta da yawa a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Sannan kuma waɗanda aka kashe su bisa ga zalunci, Allah ya aljanna. Kun ji hikima? Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wato wani abu za a umarce mu yi ko kuma a umarce mu bari da kenan. Sai Allah ce an ku wani umarnin a yi, ku ciyar mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka ko da yaushe Qur'ani yana maganar ciyarwa, ayoyi da dama sun zuwa ga maganar ciyarwa. Ciyarwar nan ta haɗa da ciyar da abinci, ka ba da abin sha ci, ko da farfe ko ɗanye. Ciyarwar nan ta haɗa mutum ya ba da kuɗi a yi wani abu ga addini, ko a gina wani abu, ko a gyara wani abu. Duk ciyarwa da dukiya ne. An fahimci wannan? Ana son mu riƙa yin wannan lokaci bayan lokaci, kuma ba a ware sai mai kuɗi kawai zai yi ciyarwar nan ba, domin ciyarwar nan hanyar shiga aljanna ce. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa wa akun min as-salihin. Za ka ji waɗanda ba su ciyar da dukiyarsu ba a nan duniya, in kiyama ta zo ko mutuwarsu ta zo, za su ga cewa, ko ya Allah, an jinkirta musu ko da sa'a ɗaya kawai su yi sadaka. Allah tabaraka ta'ala ya ce a lokaci ya kure, walan yu'akhkhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To ashe dama ce yanzu gare mu dukan mu mu riƙa yin sadaka, muna ciyar da dukiyarmu, muna ciyar da abincinmu. Kar mu yi ruwa, kar mu yi ruwa, domin marowaci baya shiga aljanna. Ya gaya mana gaskiyar magana, marowaci, duk wata marowaciya da ci da gaya wa zuciyar da bata iya shiga aljanna. Aljanna ba ta marowata ba ce. Gaskiyar magana, in dai ba ki miƙawa, to kawai ki manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wallahi sun yi hasara sun tafi, sun yi hasara sun tafi. Nan da sahabi Abu Dhar da yake cewa na zo Ka'aba, sai ga Allah a cikin ya jingina da cikin Ka'aba yana faɗin wannan magana. Sun ce: man hum ya Rasulullah, su wane ne? Ku ji kwaɗayin sahabbai su gano, su ji, su yi ilimi. Wato idan ina aikata wannan aikin bari ci, in kuma na aikata in hana kai na karfa. Sai ce al-mukthiruna, masu wadata sun tafi. Sai ce illa man qala hakaza wa, sai wanda yake miƙawa hagu, ya miƙa dama, ya miƙa baya, ya miƙa gaba. Wato sai wanda yake bayarwa, ka san wanda ka ba ko ka san shi. In kana alheri, to kai dukiyar ta sai ta zama ka alheri. Amma idan ainihin kawai ta kuɗin dukiyar kake kana cewa ai yanzu ni na yau 10,000, 50,000, 100,000, miliyan 10, miliyan 100, biliyan 1, yanzu ni ma na tara biliyan 10 ne, na kusa zuwa biliyan 9. Kawai ya san malamu a da kuna tunanin kawai duniyar nan za ku ita ce kawai abin da kuka zo tara a duniya. Kana tunanin dukiya za ta dawwamar da kai? A kuna tara kuɗi kuna ƙirga su, babu ciyarwa, babu aikin alkhairi. To mutum ya gaya wa zuciyar shi bai tashi shiga aljanna. Ita dukiya, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin, ku ciyar da abu daga cikin abin da muka sanya ku riƙo masu gadinsa. Wannan dukiyar da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu, riƙo ya ba mu, zai karɓe abin shi duka. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Duk abin da ke doron ƙasa, duk dukiyar da ake tinkawo da ita, duk ainihin arziki da ke zankame a cikin ƙasa, wata rana Allah tabaraka ta'ala zai karɓe kayan shi duka. Dama na shi. To ashe dukiyar nan da muke juya ta ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ne ya ga shi za mu riƙe ta da kyau da zama mana alkhairi mu shiga aljanna, ko koyi ta ne mu hana kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ba ya ba wani, kuma mu tambayoyi su yi mana yawa kiyama. To wannan na ɗaya daga cikin ayoyi suke magana kan ciya. Allah ya ce ya yi wa ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga ciki, ba ma duka abin da aka daga ciki ɗan tsoro wani abu. ‘Yan 1000 ce kawai ka gani, sai wata ce da Allah taimaka mata 100 zan shiga mota in je waje kaza, wallahi rana ta yi yawa kaza ka fara cewa to ni yanzu nan saura 900 yanzu kaza cire ki ba ta. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ninninka mu. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wani zai wa Allah da shi, ma'ana wani ne zai taimaki addinin Allah ko wani ne zai taimaki bayan Allah, Allah zai ninninka mashi ninki mai yawa daga cikin abin da aka bayar. Ita dukiya ba ta nufin ita menene sadaka, ba ta nufin dukiya sai ma dai ƙara ta. Saboda haka nan mu daina rowa, rowar abinci, rowar ruwa, rowar kuɗi, rowar sutura, rowar kaza, mu daina rowa. Ba sifa ba ce ta mumini, mumini baya rowa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khulla. Ku ciyar da dukiyar nan kafin wata ranar da za ku so da a ce kun ciyar da dukiyar ma gaba. Wace rana ce? Yawmun la bay'un fihi, ranar da ba kasuwanci a cikinta, wala khulla, ba ma abota, kowa ta kan shi yake, wala shafa'a, babu wanda zai ceci wani ranar sai in Allah ne ya sa shi. Babu ciniki, ba za ka sai da wani abu ka ce bari yin sadaka da kiyama. A nan duniya ake yin sadaka a ƙasa. Babu abota. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ranar da mutum zai guje wa ɗan uwansa, ya guje wa uwarsa, ya guje wa ubansa, ya guje wa matarsa ma. Mu duba yadda soyayya take tsakanin mata da miji, amma a ranar kaucewa ne. Ke ma kin ga shi kauce, kada ya tambaye ki wani abu da zai samu dan haye, sai ki fara sanar ke kuma ba. Kowa Allah ce da kullum bi yawmin sha'ani tashi da kowa yake shi ya ishi ma. Yawaddu al-mujrimu law tali yawm min yawmin bi akhihi. Haka ne ko alarma? A ranar da kafirai zai ji dama dai a ce ya ba da ɗan uwan shi fansa, wa sahibatihi wa banihi, ko ya ba da matar shi. Da ji fa kafiri dan mugunta, wani matar shi zai bayar a sa ta wuta, shi a bashi a sa shi a aljanna. Haka wa fasilatihi allati tuwi, da dangin shi wanda suke in yana da matsala na duniya su da za su karɓi shi ta tashi ya ji. Allah ce wa man fil ardi jami'a, kai da ma zai ba da kowa da kowa, shi ne a shiga da shi aljanna da a ranar da zai. To babu wannan a ranar, babu aikin ka shi ne dai zai cece ka. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya yi alkhairi ko mai kankantar abin shi zai ci moriyar kayansa, wanda ya aiki sharri ko mai kankantar sharri zai ga abin shi ko zai gane ba ana mishi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala shafa'a, ba ceto. Ceto ba wai ba ceto ne kwata-kwata ba, amma ceto gaba ɗaya yana hannun Allah. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceton yana hannun Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai zaɓi wanda zai yi ceto, sannan ya zaɓi waɗanda za a ceta. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah Ne zai zaɓi wanda za su ceto kuma ya yarda a ceciwa ne. Da shi sa ya ce kulle ila shafa'atu jami'a. Amma akwai ceto, sai dai ba wai yadda wasu ke ganin cewa ina muridai na zan cece mu, zan sa ku a cikin aljihu, zan tashi da aljihu 70,000, zan riƙa sa muridi 70,000, 70,000 a kowane aljihu. Ina tela da zai ɗauka aljihu a ranar? Babu mai dalili. An fahimci wannan? To kaga wannan duk ba wannan ceton ba ceto ba ne. Wal kafiruna hum zalimun, su kuma kafirai su ne hakikanin azzalumai, domin sun ɗauki haƙƙin Allah sun ba wani. Wannan zalunci ne, ɗaukar haƙƙin wani abu a wani ba tare da dalili ba zalunci. To mafi girman zalunci shi ne ɗaukar haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a ba wani. Shi ne bautar da ta kamata a bauta wa Allah sai ana bauta wa wasu, ana bauta wa gumaka, ana bauta wa dabbobi, ana bauta yanayi kamar rana, kamar wata, taurari, ana bauta wa wasu mutane ma, an bauta wa irin su Fir'auna da sauransu, ko mutum yakan bauta wa son ran shi. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu, waɗanda suke mai da san ransu su ne abin bautarsu. Wato mutum ya ce shi in dai ran shi bai mai daɗi ba zai yi ba, sai abin da ran shi yake so zai yi, ya zama yana bautar ran shi, yana bautar kanshi da kanshi. Ba abin da ranki yake so za ki ba, abin da Allah yake so. Ko da ranki yana so, ko da ranki ba ya so. Amma in kika ce a'a, ke ba sai abin da ranki yake so, da kin zama kina bautar kanki da kanki. Zalunci shine ɗaukar haƙƙin wani abu. Mafi girman zalunci shine a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani. Sahabbai suka ce Allah tabaraka ta'ala ya sauka cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Suka ce ya Rasulullah, wa ma minna man la yadhlimu nafsahu. Allah ce mu'minai su ne waɗanda suka yi imani kuma su cuɗa imaninsu da zalunci, su ne cikin amma aminci da sauransu. Sai ka ce to wane ne a cikin mu da baya zalunta kansa ya Rasulullah? Sai maza Allah ta ce a ana nufin shirka. Ba ku ji Luqman al-Hakim yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar ka yi shirka, domin shirka zalunci ce babba. Ce babba mafi girman zalunci shine ɗaukar haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, kar ku shirka. Kar ku yadda kuna zuwa gidajen boka, kafirci da ‘yan koyi da malaman tsoko, su ne dai bokaye, amma malaman tsoko za su ce suna aiki da rauhanai. Ba wani rauhani, ƙarya suke yi kawai, suna neman su sace muku imanin ku ne. Kar ku yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal kafiruna, su kafirai su ne ainihin azzalumai. Sai Allah ya ce,
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu, shi Allah, wannan shi ne ainihin sunan Allah. Malamai suke cewa alamun bi zatihi ta. An fahimci wannan sauran sifofin shi. La ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta sai shi. Alhayyu, Allah shi ne rayayye wanda baya mutuwa. Wanda sifa ce ta Allah.
Al-Qayyum, shi komai a wajensa. Ma'ana, idan da ba mu wannan ba zai cutar da Allah da komai. Allah yana iya kashe duniyar gaba ɗaya. Idan ya tashi duniyar, Allah kaɗai san adadin tsawon biliyoyi ko biliyoyi ko triliyoyin shekaru da za mu yi a ƙasa kafin ya tashi kiyama. Wannan kuma bai cutar da Allah da komai ba. Kan cewa ga bautar da muke wa Allah, muna taimakon Allah. Awa asali ma muke cin riba, domin muka bauta masa zai ba mu lada. Ya ainihin ba mu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sannan kuma a lahira ya samu aljanna. Shi ne muka ci riba. An fahimci wannan? So Allah tabaraka ta'ala ya ga dama yana iya kashe duk wanda ke duk duniya da ƙyale da kawai tsawon shekaru, ya taɓa yin haka. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu. Ya taɓa yin wata halitta ta zama barna take, tana kashe juna, suna zub da jini, suna kaza, sai Allah shi ne ke ga mala'iku zai yi wata halitta ɗan adam. Shi ne suke tambayar shi irin wancan halitta da suke zub da jini suke kaza, ta ce a'a, na san abu ne musulmi. Ashe ya taɓa yin haka, ya taɓa kashe duniya. Zamanin annabi Nuhu, ruwan tufa ai ya kashe duk duniya. Sai dai wanda suka shiga jirgin ruwan su ne kawai suka. So abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya kashe duniya, ya kashe kowa. Don mu gane cewa bautar da muke masa a doron ƙasa ba wai ƙara mashi power ne, energy ko mulki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa cikin hadisul qudsi, ya ku bayina, da na farkon ku da na ƙarshen ku za ku kasance a kan imanin mutum ɗaya, wato ku zama kamar ku duka ku annabawa ne. Wannan ba zai ƙara ku komai a mulki na. Ya ku bayina, da daga na farkon ku har na ƙarshen ku za ku zama kun fi kowa fajirci, kamar kowa ya zama Fir'auna, wannan ma naqasa zalika min mulki shay'a, wannan ba zai tauye komai a mulki na. Za a iya cewa kamar ne ka ɗauko allura ka tsoma ta cikin ruwan teku, so in allurar nan ta rage wani abu, to kamar haka ne. Ba abin da za ta yi. Teku ma bai san ma an tsoma mashi allura. To mulkin Allah ya fi ƙarfin yadda muke tunani. To kar mu ɗauka don muna bautar Allah kuma muna taimakon Allah. Alhayyul qayyum, kullum muna da buƙata a wajen Allah. Kullum yawmin huwa fi sha'ni. Kullum Allah cikin biyan bukatu ne yake, dare da rana. Dare da rana. In ke ba ki roƙo, biliyoyin wasu bayi suna yi. Ba ki da buƙata, wasu biliyoyin bayi suna da buƙata. Kullum babu saƙon ɗaya da Allah tabaraka ta'ala baya cikin biyan bukatun bayi. Shi sa Allah sai ce la ta'khudhuhu sina, gyangyaɗi baya kama. Domin da zai gyangyaɗi saƙon ɗaya, biliyoyin biliyoyin triliyoyin halittar da Allah tabaraka ta'ala ya yi suna da buƙata a gare shi, sai ya bacci, to za a samu matsala gaba ɗaya. Wasu za su ta karo da wasu, wasu za su ta ƙone, wasu za su ta abubuwa ga su. Wala nawm, to balantana barci. A ce Allah zai barci yini ɗaya. Astaghfirullah. Da sai dai tashi gaba sauran halittu duk sun lalace. Cutar da za a gane wautar Kiristoci da suke cewa wai Annabi Isa Allah, kuma an kashe shi har ya kwana 3 da darare. Idan kashe Allah, astaghfirullah, wannan muna yin wa'azi ne kawai. To wa zai kula da duniyar? Sakon ɗaya ma Allah ce baya gyangyaɗi, ballantana ya barci na awa ɗaya. To a wannan kashe shi ne kwana 3 da darare bai san abin da duniya take gudana. Anya kuwa na Allah ne?
Saboda kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah ya ce ko da yaushe a aikace yake akan hidimar bayi. Ba mu kaɗai ne Allah ya halitta. Duniyar kamar dugo take, dugo is a kan sauran duniyoyi Allah ya. La khalqu samawati wal ard akbar min khalqin nas. Halittar da ne sammai da ƙasa sun fi girma fiye da halittar da ne wa ɗan adam. Idan kai ɗan adam kana cikin wannan dogon, to ya kai kake? In duniyar nan dogo ce, to mu da muke cikin dogon nan da mu ya muke? Don ku gane cewa halittar da Allah ya yi a wasu wuraren sun fi yawa, sun fi girma fiye da halittar mu. To mu ɗin kawai ma muna da buƙatar Allah kowace sakan, ballantana sauran halittu da Allah. Malaman falaki za ku suna cewa akwai solar system, yadda solar system da take rana da wasu duniyoyi da ke kewaye da ita, akwai wasu system su ma fa da daban. Systems ɗin nan su aka tara su aka yi galaxies. Akwai su galaxies, galaxies, galaxies kuma da yawa. Su kuma aka yi Milky Ways, akwai Milky Ways, Milky Ways da yawa. Allah tabaraka ta'ala ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Scientists har yanzu za ka suna cewa star ta dace millions a sa S kawai, ba wanda ya san adadin stars suke sama. Duk fa Allah ne ya halicce su, kuma duk kowannen su yana da buƙata a wurin Allah. Idan Allah ya yi barci, ya kuke tsammanin waɗannan halittu? Wani malami daga cikin magabata na bari ana ce masa Abu Hanifa Nu'man, sai ke cewa wasu kafirai ne suka zo wajen shi suna cewa ba Allah, na nunkiru wujudallah. Sai ya shiru can, sai suka ce mun tambayi malam kuma malam ya shi, sai ce a tunani ne mai wani jirgin ruwa ne haka ya lafta wa kansa kaya da kansa, ya yi wa kanshi lodi yana gaba, ya keta teku duk da igiyar teku da sauransu haka, shi kaɗai ba wani direban da ya tuka shi, ya tafi har wancan gaba, ya je sauke ya offloading kayan kuma ya dawo shi kaɗai. Sai suka ce wanda haka zai taɓa ba. Sai sun ce wanda yanzu kuna ganin jirgin da ba zai iya haka ba, amma duniyar da ya tari ta cikin ta yawan halittu da ta ce ba wanda yake kula da ita. Da suka shi ce gaskiya ne, mun yadda akwai. Ya yi magana da su da hankalinsu, ba maganar nasi ba ne. Wanda ya ce bai da Allah ba, za ka jawo mai Qur'ani ba. Kuna magana da Kirista, za ka ce da Allah ya ce a cikin Qur'ani la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ya ce bai kawo shi abin da zai kama hankalin shi, to daga nan ne zai fara gane. To in ya fara yin imani, sai a karasa da ayoyin Qur'ani. An fahimci wannan? To Allah ba ya shi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, duk abin da sani a sama, duk abin da sani a ƙasa, nashi shi kadai. Allah shi kadai ya halitta, saboda haka shi kadai za a bauta wa. Ala lahu al-khalqu wal amru, tabarakallahu. Shi ya halitta, saboda haka shi zai ba da doka. Duk wanda ya ba da doka a hannun bai halicce mu ba, ba za mu gudu dokar shi ba, ta Allah ba. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Waye sai ya ceto a wurin Allah ba da izinin Allah? Shi dai akwai ceto, sai dai sai da izinin Allah. Kuma kamar yadda muka ji, sai ainihin Allah ya zaɓi wanda zai ceto kuma ya yarda da wanda za a ceto. Ceto ke akwai ceto, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi zai zaɓi wanda za su ceto, sa'annan kuma ya yarda da wanda za a ceta. Na ce hajiya za ki ceto, ba za ki ce shi ke na kaja, ina kawaye na, ina iyaye na, ina yan uwana, ina kaza. Hajiya za ki ceto, amma za ki ceto wani da wani da wanci da wanci. Ba ki da damar da za ki ƙara, ba ki da damar da za ki rage. Kuma ko da Allah sa ki a masu masu ceto, amma dai akwai masu ceto.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين حتى إذا أتانا اليقين. Sai Allah ce, فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Ashe akwai ceton masu ceto. Waɗannan kafiran ceton ba zai amfane su ba. Akwai ceto. To amma mun ji a nan Allah ce, man dhal ladhi, wane ne ya isa yin ceto a wajen Allah, illa bi iznihi, ba da izinin Allah ba. Shi Allah shi zai ba da izini. Duk wanda ya ce ka yi abin da ka ga dama zan cece ka ranar kiyama, ƙarya yake. Ƙarya yake. Akwai wanda za ka ci tun a nan duniya ma za su ce na gafarta muku, kuma wai sai saboda tunani ya ɓace wa ɗan adam, ko sai a fara kukan jin daɗi, wai shi ke nan shi ya gafarta ma. Shi ma ya yake, bai san ba, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bai fi san bai ɗinsa ba ranar kiyama, amma yana da bakin da zai ce wai ya gafarta ma wasu. Su kuma sun jahilai sai su fara kukan daɗi, wai shi ya gafarta. Kar ku yaudaru jama'a, ba wanda ya isa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da muke magana hadisin shafa'a, cewa ya idan na je na faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala na yi sujada, Allah ya yi fushi da bai taɓa yi ba kuma ba zai ƙara yin wani irin wannan fushi ba, sai ce sai ya ƙyale. Ku ji ba da gatan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙyale shi tsawon shekaru abin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ga dama yana sujada. Sai can saboda izza da buwa irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce daga kanka. Addu'a da zan yi, ya ce a lokacin za a koya min ita. Ta ce tambayi za a baka. Santo me kake so? Sai ce al'umma. Bai manta da ke ba hajiya. Allah. Dole ki riƙa yi wa manzon Allah salati. Dole, tunda manzon Allah bai manta da ke ba ranar kiyama lokacin da ake cikin wannan tashin hankalin, annabawa ma suna jin tsoron su tunkari Allah. Manzon Allah da ya je aka yi bashi a ƙasa tsawon shekaru, Allah ya ci can da ya tashe shi, ce me kake so? Sai ya ce hajiya wacce, hajiya wacce, al'umma ta duk ne kowanne ɗan daga ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zan yi maka abin da zai faranta maka rai game da al'umma. Allahu akbar. Allah, mun gode maka da ka halicce mu zamanin Annabi Muhammad. Kai, ba ƙaramar gata ce ba muka samu. Allah. Inda Allah ya so zai halicci zamanin Annabi Adamu, farkon halitta, kuna yawo da ganye a ciki. Kuma ba ki san ki ce don me ba. Su da aka halicce su wancan zamanin ba su isa su ce don me ba. Kuna bin naman daji da gudu, kuna kama ku yaga ɗanye, kuna lashewa. Ba ku isa ku ce don me ba. Daga nan ɗan adam ya fara ci gaba, ce to bari ne abubuwan da zai farauci dabba, da bari ya gasa, bari ya gasa, duk a haka ci gaba. Ko kuma duniya ta gama ci gaba, kafin aka halicce ku, kuma aka halicce ku a ƙarshen fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi. Kuka zama ku ne mafifita daga cikin al'ummar da suka gabata. Kowace al'umma sai ta yi burin da ma ta ce ita ma al'ummar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin yadda za a fifita. Muna saman tudun wani haske, kowa yana kallon mai yana sha'awa. Falala ba ce. Allah sai yake cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Abin da ke gaban baya ya sani, abin da ke bayan baya ya sani, komai da komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. To shi ya halitta. Ko ya halitta alƙalami, sai ya ce wa alƙalami ya rubuta, ce da rubuta, da zan rubuta shi duk abin da zai kasance. So zaman da muka yi a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san shi, ya san wanci da muka yi, ya san yaushe aka tashi, ya san daga cikin wace ce take koma gidan mijinta ta samu ladan ruwa, ta samu ladan komawa, wace ce take biya wa gidan kawa ba ta ga miji. Allah ya san ku ɗauka bai sani ba. Kan ku hayyaci kanku, gaskiyar magana. Wata tana samun damar za ta fito gidan mijinta ne, amma wasu wurare take biya. Eh? To, kun ji hadisin gidan bola, kun kuna da yawon gari. Ba Ba sa kuwa abin da kuka yi kuma mazajen ku alƙawari za ku zo tafsiri, in aka tashi ku koma. Me na ku da biye biye ko wani abu ya faru da ku a wani wajen kuma shi aka ce matar da kan zai ce wallahi ba mata shi ni abin da na sani mata ta je tafsiri. Ta ce to ai ba wajen tafsirin abu ne ya same ta. Wata aka ce wai ta tashi jiki sai ta tafi da ɗan da baki ko suna ne mutum ya ce dama kar tana gidan suna da aka tashi ɗan. Yanzu me za ta ce wa mutum? Ya ce kar ki je ko ina, sai ta sun ta ɗauke ɗanta ta goya kawai ta tafi su ba tare da sanin shi ba. In ya fita yana yini bai dawo ba, sai aka ɗauke ɗan aka sace shi a cikin gidan suna. Tashin hankali ya kai ta. Ta ce wallahi kuma mijinta sai da ya shiga ta fito. To ba gashi ba. Abin da kuka yi alƙawari ku yi shi kawai. In kuna son ku sake samun dama ku yi wani abu sai ku tambaya. Kuma sun san inda kuke ci, ko sun san abin da kuke yi. Wannan ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yuhiquna bi shay'in min ilmi. Ba wanda ya sai shi ya kewaye ilimin Allah duka ko kuma ya san Allah duka. A an fahimci wannan? Shi Allah shi ne ya san komai da kowa duka. Ba Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya san komai illa bima sha. Kawai iya da Allah ya so ku sani shi ne za ku sani. Idan aka ce Allah yana da hannu ka yadda, amma ba lalle ba ne ka sani a hannun Allah yake da sauransu. Ƙara sauran saboda karanta tambayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cewa wasi'a kursiyyu samawati wal ard. Kursiyin Allah kujerar zama na mulki, gadon sarauta, al'arsh. Akwai abin da ake cewa kursi, shine abin da sarakuna suke dora kafa a kai tuntun haka. To shi wannan abin da ake dora kafa kawai ya fi girman sammai da ƙasa. Ya kuke tsammanin kursi ne? Ai menene al'arsh? Kujerar sarauta. Shi sa ake cewa rabbul arshi azim, Allah ubangijin al'arshi ne mai girma. Ku duba duk halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, al-kursi ta fi duk kuma al'arshi ma ta fi sauran halitta duka. Kujerar mulki, komai na ƙarƙashin wannan tsarin. Duk wani abu da ba Allah ba yana ƙarƙashin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine cikar ulu al-ali, Allah maɗaukaki ne. Ya ɗauka daga dukkan halittar shi. Duk abin da ba Allah ba yana ƙasa halittar Allah, yana ƙasa Allah. An fahimci wannan? Ba lokaci da za mu wasu a wannan wataƙila ne munasaba ta ƙara kawo musu yin bayani mai faɗi. Wala yaqumu hifdhuhuma, kuma kiyaye waɗannan duka da al-kursi da ita duniyar da ƙasar da waye ba wani abu ne yake damun Allah a ciki. Ba wani nauyi da zai ji don yana kulawa da waɗanda halitta. Abu ne mai sauƙi a bauta. Wa huwa al-ali, shi Allah shi ne maɗaukaki, al-azim kuma mai girma. Allahu Akbar. Ƙarshen wannan ayar kenan za mu karanta abin da suka na tambayoyin insha Allah ta'ala. Daga nan sai mu ci gaba. Muna fata mun yi faɗa ne Allah ba mu ladan sa. Ya kamata mu yi. Mutum ne yana zaune katangar ɗaya da Kirista, sai ya siya gidan har da furnitures ɗin gidan. Magana gidan da mutum, gidan da mai tambaya kuma shi Kirista shi ya sai gidan da musulmi. Ko? Oh, to ya sai gidan da shi yake ci. Musulmi ya sai gidan da Kirista yake ci. Ok. A to mai sauƙi ne yi. Da ba shi notice ya tashi. In gidana ne dama Kirista ne a ciki, na sai gidan, sai ba shi notice ya tashi. In gyara gidan, in yi wani abu da shi ko sa ɗaya kwana musu. Ai abu ne mai sauƙi.
Wanda ya ji wannan zai ce ban kyauta, saboda shi ma ɗan ƙasa ne. Shi ke da gidan zai samu su. Hutu ya aure shi, sai ya yi tambaya, sai aka ce masa kowace sallah sai ya sake. To ma kamar idan mutum ya yi sallar nafila kafin ya yi farilla, sai ya sake alwala, kamar sallar subhi idan ya yi raka'a ɗaya fajr sai alwalar ta warware, sai ya sake alwala kafin ya yi sallar farilla. Amsar a nan, an ce mutum ya sake alwala in zai sallar farilla, to sai alwala saboda sallar farilla, musamman ba da nisa ba tsakani. Lokacin sallar azhar misali, sai mutum ya je alwala, kafin liman ya shigo a fara sallah sai na nafila. Wannan ba ya yi alwala saboda ya sallah. Irin wannan ne idan alwala ta warware ba sai ya sake. Shi ne abin da malamai suke cewa wata ne kawai baya iya control. Mutum da bai iya control, shi ne shari'a ta mai sauƙi a kan cewa sa'ad da zai sallar farilla sai sake, wato su biyar da ya yi sallar ya alwala sallar subhi, ya yi sallar zuhri, ya maimaita sallar asri, ya maimaita sallar magriba, ya maimaita sallar isha. An fahimci wannan? Allah ya ba da shi. Kamar sallar zuhuri idan ya yi na filolin kafin farilla sai ya sake, wato kowace sallar farilla da nafilar ta idan ya yi nafila kafin, kuma kamar magriba da isha'i idan ya yi farilla, zai haɗa magriba da isha'i, ai salloli ne daban-daban, kowace sallah zai mata. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam, ina neman addu'a da dukkanin yan uwa musulmai. Allah menene wannan magana ya ƙara mun imani a zuciyata. Allah ya ƙara miki imani, ya cire miki shakka da take ainihin shiga zuciyarki, wasu wasan da kike samu. Wani yake cewa, ya rasu balla, da nake ji a zuciyata ba daɗi. Sai ce na san ka riƙa cewa amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasul. Wato kowa yana samun wani lokaci irin wannan. Kamar misali, abin suke cewa zuciya za ta riƙa tambayar ka, wai waye kaza, to kaza ko waye shi, to shi ko wani waye shi, har za a zo waye halicci Allah. Kaga wannan tambaya ce wacce kamata ka zo cikin zuciyar musulmi. To kana jin irin wannan tambayar da ba ta da asali, ba ta da kyau, sai mutum ya lura ya maimaita wannan amincin kai na yi imani da Allah, na yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amantu billahi wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasul. Allah shi. Assalamu alaikum malam, don Allah mana bayani, wai Annabi Isa zai dawo duniya yana raye? Annabi Isa zai dawo, an gane ko? Za da ke cewa yushaku an yanzila fikum Isa ibn Maryam, ya yi kusa Annabi Isa zai sauko a cikin yana mai hukunci da adalci, zai karya cross, zai ɓata Christianity, ba wani wanda zai zama Kirista a ya san koya. Sannan zai kashe alkhinzir, alade. Dukiya za ta yi yawa, ba wanda zai karɓa. In ko da zakka za ki ba wa wasu, shi ma ko da zakka yana da yawa. Dukiya ta yi yawa, ta wadata. Da dai sauransu. Annabi Isa ne shi ne zai yi Dajjal. Dujjal wanda zai shiga duniya na batar da mutane. Annabi Isa zai yi shi, ya kashe shi. Sai dai Annabi Isa in ya zo, wa innahu la ilm ko la alamu lis-sa'ati fala tamtarunna biha.
Zai aiki da Ƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Ba wai zai dawo da injilarsa ba, ba lokacin da ba ne, yanzu lokacin Ƙur'ani. Kuma wannan ba wani sabon abu ne. Annabi Musa da ya zo da Attaura, an samu wasu annabawa sun yi aiki da Attaura bayan shi. So ba wani sabon abu ne idan an samu Annabi Isa ya dawo, ba sabon annabi ba, ya yi aiki da Alƙur'ani, ba sabon message ya kawo. Domin Allah yana cewa babu annabi baya, la nabiyya ba, babu sauran annabi baya. To Annabi Isa zai zo, zai zo ne a matsayin mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya aiki da Allah ya kaddara mashi zai aiki kafin a tashi. Annabi Isa zai dawo. Malam, kamar mace ta shigo sallar Juma'a amma ta zo an yi raka'a ɗaya, malam, za ta cika raka'a ɗaya ko azahar za ta yi? Za ta cika raka'a ɗaya ko shi ne. Amma ta rasa raka'a ta biyu kuma sai ta maishe ta azahar. Assalamu alaikum malam, don Allah ina son a taimaka min da ya kamata ne. Ko ne yana zaune ai na karanta wanda take magana kafiri a ɗaya gidan sai kuma musulmi sai gida. Assalamu alaikum malam, mai sallar azhar ba a lokacin da ya wuce sai na fara ganin al'ada. Zan mai da ai ba a cikin tambayar ba, wani na gane ana bin wata sallah ba ta yi ba saboda kuma sakaci ne ɗan adam a lokacin sallar da ya kuma sai al'adar su. To mu kaddara cewa rana ba ta faɗi ba, domin ba lalle ba ne yin sallah azhar ta ci. Idan rana ta faɗi to ana bin da azhar da la'asar. In rana ba ta faɗi ba ana bin da azhar. Al'adar ta zo wata ko da lokacin la'asar ana bin wannan sallar da ba ta samu ta. Al'adar tana ɗaukewa, ta yi wanka, sai ta rama wancan sallah da ta samu damar yi jinin ta, sai ta ci gaba kuma daga yadda aka an fahimci wannan? Wannan shi ne abin da aka fara. Amma mutum ya tsaya ya iya sallah har lokaci ya fita da ganga, babu ramuwa a kansa, sai dai a wannan take cewa, assalamu alaikum malam, Allah tambaya ta ce akan gidan da aka saya hannun wanda ba musulmi ba, kuma komai da ke cikin gidan duk nashi ne, na shi wanda ba musulmi ba, za a iya amfani da shi in za a shiga, ko sai an yi addu'a sauke ko babu komai ana iya shiga? A to dai ba tsafi yi ba, an tabbatar cewa ya yi tsafi ba, ko ku yi addu'a ko ku shiga. Ku karanta ayatul kursi, wannan ayatul ta tsaya Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi da in ba ku iyawa ku sa kasin da suratul Baqara. In ba ku da Baqara ku sa ko ina cikin Alqur'ani. Ku ba wai gidan da Kirista ya sayar mana ba, ko ke kika gina gidan da kai sabon gida za ku tare, ana son ku yi wannan. Domin duk gidan da kuka sani akwai aljanu a ciki. To su aljanun ne wannan kamar na farko sanarwa ce cewar an samu new tenants, sababbin masu gida. Na biyu kuma domin za su saba cikin ku, za su zauna, ba za su shigar da ku. Kan ba dukkan aljanu ne masu cutarwa. Ku gama zaman kuma ku tashi ma ku taɓa ganin wani ba. Ku kaga suna sanin wannan. Na biyu kuma ku sani cewa in aka gina gida ko aka tashi aka bar gida na daɗe, to aljanu suna shiga gidan su ta ainihin rayuwarsu. To kun kuka zo ba ku yi sanarwa ba, ba ku yi karatu Alƙur'ani ba, wasu lokacin za ku kuna tattaɓa ko kuna taka kauda abubuwansu, sai ya riƙa bakanta musu rai. To irin wannan ne sai ga suna firgita yara, suna za su kai kai su fashi. An fahimci wannan? Haka su. So duk gidajen da kuka sani akwai aljanu.
Duka sai dai ba lalai ba ne su zama to masu cuta, kuma suna iya gane mutanen gida, suna kauce wasu, kuma suna haƙuri da cutar da su da muke, saboda ba ma ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Ba ma ganin su ne suke ganin shi sa suke da haƙuri a kan mu. Dan kana ganin aljani ba za ka kusance shi ba, wannan tana da taka shi. An goyi wannan shi ne gida ko gina shi. In za ku shiga ku karanta ayatul kursi ko kuma ku karanta suratul baqara ko kuma abin da ya sauka na alƙur'ani. Allah ya sa mu dace.